Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa cikin wannan littafi namu mai albarka, wato Wani Hanin ga Allah. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Kaɗan ta ji jirgin ya kwasa da gudu, idonta na kan windo tana kallon ikon Rabbi. Tana gani a idonta jirgin ya rabu da ƙasa. Kanta da bayanta suka mannu da kujera. Da sauri Sama ta rufe idanunta saboda jirin da ya ɗan fara kama ta. Shi ma kaɗan kaɗan Usman na ta kallon ta a fakaice yana mamakin dakiyar yarinyar. Sai da jirgin ya daidaita kanshi a sararin samaniya tukun Usman ya zunguro ta. "Buɗe ido to, 'yar ƙauyen Rano," yayi maganar da zolaya. Buɗe ido Samha tayi tana murmushi, kanta ta maida jikin windo tana hango ƙasa, gidaje mitsi-mitsi kamar zane. Samha ta yi tasbihi bata san iya adadinsa ba, tana gode wa Ubangiji da wannan ni'ima. Ni'ima ce mana, tunda ba kowa ba ne Allah yake ba ikon ya ga jirgi ido da ido ba, ballantana har ya shiga ya tashi da shi. Ita kaɗai take ta sambatunta. Ba su wuce minti 40 ba suka yi landing. A ƙwayar idanunta za ka tsantsar mamaki. Waigawa ta ta kalli Usman da ya cire seat belt ɗin shi. "Yaya Usman, wai har mun zo?" Dariya sosai tambayar ta bashi Usman, "Au, har ne ma? Dan Allah da gaske mun zo?" "Da gaske mun zo, 'yar ƙauye, ki cire belt ɗin yanzu za mu fita." A hankali Sama ke taka matakalar benen, Usman na gabanta, waya kare a kunnen shi. Tana saka ƙafarta a ƙasa gabanta ya buga da ƙarfi har sai da ta tsaya cak ta dafe saitin zuciyarta.
Ta ɓangaren Salim ma haka, lokacin da Sama ke dafe da zuciyarta haka shi ma ya ji buguwar tashi zuciyar a tare. Buguwar da zuciyar Salim ke yi ƙin tsayawa ta yi har sai da ya ajiye duk wani abin da yake ya dafe saitin wajen da kyau, amma duk da haka kamar ana ƙara ingiza bugun. La haula wala quwwata illa billah, kalmar da ya yi ta maimaitawa kenan har lokacin hannun shi na kan saitin zuciyar shi. Me yasa gabana ke faɗuwa haka? Faɗuwar gaban ta sa mishi rawar jiki ba kaɗan ba. Sanyin da ya ji yana shigar shi kamar mai shirin yin zazzaɓi. Da sauri ya tashi ya shiga cikin bedroom ɗin shi da ke falon nan ne. Gudun AC ya rage sannan ya shiga cikin duvet ya ƙudundune. A hankali bugun zuciyar shi ke sauka amma bai daina jin sanyin ba. Haka ta ɓangaren Sama tun da suka shigo mota. Usman dama da mota ya je airport da safe lokacin da zai je taho da ita. Take rawar sanyi ga mugun faɗuwar gaban da take yi. Lura da rawar sanyin da take yi ne Usman ya kashe AC na mota ya kunna hita yana ta tsokanar ta wai 'yar ƙauye bata saba shiga AC ba. Ni kuma na ce a nashi tunanin kenan. Haƙoranta na haɗuwa da na juna ta ce, "Ya Usman, kamar zazzaɓi zan yi fa, a cikin ƙashi nake jin sanyi." Kallonta Usman ya duk da ba ganin komi nata yake ba, yanayin muryarta da gaske zaka gane zazzaɓin ne. "Bari in ƙara miki ɗumin." Ƙara ɗumin motar yayi, a hankali ɗumin ya rinƙa ratsa ta, suna isa bugun zuciyarta na ƙara ƙasa. Kafin su kai City Gate ta fara goge zufa tana ajiyar zuciya a hankali. "Ya Usman, na daina jin sanyin yanzu, zufa ma nake yi." Ta yi maganar tana ɗage niƙab ɗinta gaba ɗaya. Tunda suka fara ratso cikin garin Abuja, Sama ta buɗe baki da hanci tana kallon manya-manyan gine-ginen da tituna masu faɗin gaske. Mamaki take, anya a Najeriya take kuwa? Bai fi sau ɗaya ta taɓa zuwa Abuja ba, shi ma ba za ta ƙaras da komi ba tunda labarin zuwan ma aka bata. Allahu Akbar. Haka ta yi ta sambatunta ita kaɗai. Bata bari ya fito waje ba ballantana Usman ya ji ya samu abin tsokanarta. Hankalinta gaba ɗaya kacokan yana wajen kalle-kallen da take har ya so ba Usman dariya. Basarwa ba zai so ya kunyata ta ba, gwara ta ba idonta abinci a cewar shi. Suna shiga Maitama District kallo ya koma sabo. Waigowa ta yi da kanta. "Ya Usman, yanzu wai akwai mutane a nan?" Dariya ya yi shi ma yana tambayar ta. "Me kika gani kika ce haka?" "Na ga wajen tsit ga bishiyoyi kuma sai na ga kamar alamar gidaje ne a wajen." Sai da ya dariyar shi sosai sannan ya bata amsa. Mamaki bai ƙara kashe ta ba sai da suka zo gate ɗin shiga gidan. Ita dai bata ga wanda ya fito ya buɗe ba. Da kanshi ta ga yana buɗewa kuma da suka shiga ya rufe da kanshi. Istighfari ta hau yi a cewar ta mutum sai yayi saɓo.
To ya gidan aljanna zai kasance kenan? Ita a iya hasashenta bata taɓa tunanin akwai irin gida haka ba. Allah ka yafe mana. Har Usman ya fito motar bata sani ba, tana can ta lula wata duniya. Sai da ya dawo ya zungure ta sannan ta dawo hankalinta, da sauri ta fito ita ma. Tana gallara mishi hararar dariyar da yake yi mata. Yana gaba tana bayan shi har suka dangane da falo. Hajiya Hassana na zaune tana jiran ƙarasowarsu. Oyoyo ga Sama. Da sauri Sama ta je ta rungume Hajiya ta yi mata kiss a gefen kunnuwanta biyu. Kar ku manta akwai jinin Larabawa a jikin Sama. Sosai suka rungume juna, Aliyu da Usman na ta tsokanar su. Har ƙasa Sama ta tsugunna ta ƙara gaishe da Hajiya. Hajiya Hassana baki ya ƙi rufuwa, ita dai tana son Sama kamar 'yar cikinta. Ya kika baro iyayen naki? Kan Sama a ƙasa ta bata amsa. Marka, Hajiya ta ƙwalawa mai taya ta aiki kira. Da sauri Marka ta zo, ga ni Hajiya. Yauwa Marka, a haɗo wa ɗiyata abinci ta sha hanya. Sai a sannan Sama ta gaishe da Marka. Kamar Marka za ta kifa ƙasa saboda kallon Samha. Ta saba da irin kallon da mutane ke mata in dai ba niƙaf a fuskarta, shi yasa bata wani damu ba. Usman sarkin zolaya shi ba wanda ya raga ma yake wa Marka dariya. Bi a hankali Baba Marka, sai kin gaji da ganin ta ma. Jinin Larabawa ce nan shi yasa take ɗaukan idanu. Gaba ɗaya suka yi dariya har Aliyu da shigowarsa kenan shi ma. Baba Marka tana dariya da ‘yar kunya kunyarta ta koma kicin haɗo wa Samha abinci, amma bata daina al'ajabi da ganin kyakkyawar fuskar yarinyar ba. Ɗaki ɗan madaidaici da ke kusa da ɗakin Hajiya nan aka kai kayan Samha. Niƙaf kawai ta cire, Hajiya ta yi ta yi da ita ta cire jibgegen hijabin ko ta samu ta iya cin abincin, amma ta ƙi. Ƙyale ta ta a tunaninta ko baƙunta ce. Salim. Eh kawu, ni na ce ta koma gida saboda wasu dalilai haka. Salim ya ƙarasa magana cikin ladabi. Kawu Lawal haƙuri ya ba Salim sosai. Abubuwan da ya zayyano Sakna na mishi ya san ko kare ba zai ci ba. Gaskiya ka yi haƙuri sosai, amma ka ƙara akan wanda ka yi don Allah da son manzansa. Na haƙura kawu, amma saboda Allah da son manzansa za ta iya dawowa. Suka yi sallama, kawun na ta zuba mishi godiya. Salim kam kamar an aiko mishi da saƙon mutuwa. Bugu biyu Momi ta ɗaga. Lawal, ya kuka yi da shi? Ba sallama ba gaisuwa, abin takaici. Lawal ya ƙara tabbatar da saboda buƙatar su dama ta kira shi, ba wai don yana da muhimmanci a wajensu ba. Lawal ya ce, a dai ja ma yarinyar na kunne sosai. Ya gaya min duk rashin ɗa'a da take mishi, amma hakan nan na kwakwafe shi ya haƙura. Ya ce za ta iya komawa. Wawuyar ajiyar zuciya Momi ta sauke. Na gode Lawal, za ka ji ni dai. Ƙit ta kashe wayarta. Bata jira cewar shi ba, tunda buƙatar ta ta biya. Sakna. Momi ta ƙwala mata kira. A yamutse ta fito daga ita sai ɗaurin ƙirji. An dai ci sa'a ba towel ba ne a jikinta. Kallon sama har ƙasa Momi ta yi mata. Kai Sakna, kalle ki dan Allah kamar wacce ba ta da sutura. Kullum ke a cikin ɗaurin ƙirji. Ke ƙirjinki ko ciwo baya yi? Wallahi bari ki ji, ɗaurin ƙirji na matuƙar zubarwa da mace daraja a wajen mijinta. Tashi ta shiga ta shige ɗakinta tana ci gaba da mitar halin Sakna. Bin bayanta Sakna ta idan ta san Momin ba za ta kira ta haka nan ba, ba wani dalili. Momi, baki ce min komai ba kin tafi. Tsaki tai, abin takaicin ita bata san kana fushi da ita ba, balle ta iya baka haƙuri. Sai ki fara shiri, Salim ya ce ki koma. Wani uban tsalle Sakna ta buga mai haɗe da ihun jin daɗi. Wallahi Momi na san shi ma ba zai iya rayuwa babu ni ba. Dama na san fushin na ƙanƙanin lokaci ne. Ni ce nan mahaɗin rayuwarsa. Momi ta ce, sha sha sha, ai gashi kina neman dakushe wannan matsayin da kike da shi a wajen nashi. Ko wannan 'yar iskar ƙazantar ai za ta iya dakusar da su in za ki wa kanki faɗa ki yi tun wuri. Ita dai Sakna na ta murnarta, ko rabin abin da Momi ta ce bata ji ba, sai ma ƙoƙarin fita ɗakin da take. Dakata Sakna, Momi ta tsayar da ita. Ba yau za ki koma ba, sai an je an gyara gidan tukun. Kina iya zuwa ki bar gidan hakan nan, na san ba ƙaramin aikin ki ba ne. To Momi, bari dai in haɗa kayana, zan kira shi in ji waye zai buɗe gidan kafin a tura masu gyara. Ta fice da gudu kamar za ta faɗi. Sama na shiga ɗaki maimakon ta fara haɗa kayan kamar yadda ta ce. Sakna na shiga ɗaki maimakon ta fara haɗa kayan kamar yadda ta ce. Waya ta janyo lambar Fina ta lalubo, bugu biyu Fina ta ɗaga wayar. Akwai labari ne ƙawata? Sakna ta yi dariyar jin daɗi. Shine dalilin kiran ƙawas. Ya za a yi zuwa wajen mutumin nan? Fina ta yi shewa ta ce, daman kiran ki nake jira ai. Duk sanda kika shirya. Yanzun nan za ki gani, kaya kawai zan saka. Sakna ta ajiye wayar tana neman kayan da za ta saka. Wannan layin za ki haɗiye 'yan mutsi-mutsin. Wannan manyan ki sa mishi a ƙarƙashin gadon shi, saitin inda yake sa kanshi. Ina mai tabbatar miki da ko ya kai dage taurin kai da kafiya, kin gama shan kanshi. Ko me zai yi sai kin ba shi umarni kafin ya aiwatar.
Kawai dai ki tabbatar da kin yi yadda na ce miki. Hannu Sakina ta sa ta karɓi layin tana kallon mutumin da ya sha uban rawani ga manya-manyan carbi a gefe da gefen shi. Sakina ta ce, "Yanzu duk wannan zan haɗiye?" Maimaita mata ya ƙara yi sannan ya sallame su bayan sun sallame shi shi ma. Tun a hanya Sakina ta haɗiye ƙananun layin, da ƙyar ta iya haɗiye. Fina na ta mata iya shege. Ta kusa samun Salim a hannu. Dariya Sakina ta tana farfar da idanu. Ai babban burina bai wuce in raba shi da munafukar uwar shin nan ba, sannan in ci uban yayar shi Sajida, bana ƙaunarta ko kaɗan wallahi. Yanzu ba wannan ba, ki samu ki kira Salim ɗin ki ji. Kin ga daga gyaran gidan sai mu saka hankali kwance. Yatsuna fuska Sakina ta san ba tabbas Salim ya ɗaga wayar. Shawarar kiran Aliyu ta, yawancin duk wani abu Salim ya fi sanya shi. Aliyu ta kira, shi ma sai da ta yi mishi kira biyu a na uku ya ɗauka. Kai tsaye kamar uwar shi haka take mishi magana, kuma wai fa ita ce ke neman alfarma. Bai je ko ina ba, bari in shiga gidan na tambaye shi. Ok kawai ta ce ta kashe wayar. Dukkansu suna zaune a falo har da Umar da shi ma bai jima da zuwa gidan ba. Suna ta fira, in an yi abin dariya Samha ta, in wanda za ta iya sa baki ne ta ba da amsa. Dariya dai ta fi yawa in kana zaune a cikinsu dole ka dara ko ba kai niyya ba. Ba ma kamar in an haɗu da ahalin nan ne. Tsaki Aliyu ya yi bayan ya ajiye wayar Sakina. Ya aka yi? Cewar Umar da ke ƙoƙarin canja channel. Gaya mishi yadda suka yi da Sakina. Dariya Umar ya yana tuna shawarar da suka yanke ɗazu shi da Salim ɗin. Bayan sun gama waya da Kawu Lawan. Wallahi ta yi asarar gidan nan, ya ce ba za ta taɓa komawa ba. Gwara ya saida da ya bar ta ta shiga gidan. Kwashewa da dariya Aliyu ya yi da sauri ya tashi ya nufi gidan nan inda a can Salim ɗin yake. Tunda Aliyu ya kai su gidan, Sakina ke rusa kuka. Two bedrooms duplex ne, sai guest room ta waje. Wallahi ba zan zauna a gidan nan ba, Momi. Banda wulaƙanci ya raba ni da makeken gidana da na saba da shi don ya wulaƙanta ni a idon ƙawayena da ƴan uwan shi, shine zai kawo ni gida mai ɗaki biyu. Haka ta yi ta kuka, Fina na rarrashinta. Ki kwantar da hankalinki, da kanshi ba sai wani ya faɗa ba zai maida ki gidanki. Kin manta da inda muka je kenan? Momi kam ta rasa bakin magana, ita kanta abin ya ƙona mata rai ballantana Sakina da ita ce mai zama. Gidan tunda sabo ne ba wani gyara yake buƙata ba. Tas Salim ya sa aka kwaso mata kayan sawarta na can gidan. Kayan gidan kuma sabbi ne dal. Wancan dama ba da su ta zo ba, shi ya zuba mata kaya. Sakina ta sha kuka, su Momi an sha lallashi. Da taimakon Fina da Momi suka saka laya a ƙarƙashin gadon Salim yadda bokan ya gaya musu. Wallahi in har Salim ya zo hannuna sai ya zama bawana. Wallahi wahalar da ya bani ba za ta tafi a banza ba. Sai na raba shi da duk wani wanda ya shafe shi, in mallake shi da abin da ya mallaka ni kaɗai, kuma in je in musu ƙwalele. Murmushin jin daɗi Momi ta yi, irin kalaman da take so ta ji kenan daga bakin 'yar tata. Janyo Sakina ta yi jikinta tana shafa kanta. Allah ya miki albarka Sakina, in har kika yi haka na san na haifa kenan kuma wani babban buri na zai cika. Ƙara rungume Momi ta yi tana jin daɗin yadda ta ga momin nata na jin daɗi ita ma. Sakina ta ce, Momi, har gidan da Nanna take zaune sai na ƙwace ya zama mallaki na. Bata cancanci zama a katafaren gidan nan ba sam. Munafukar tsohuwa ta yi kane-kane ta hana kowa rawar gaban hantsi. Kalaman Sakina sun saka Momi cikin farin ciki mara misaltuwa tunda yanzu ita ta saka kanta ba tilastawar kowa, to tabbas za ta aiwatar da ƙudurorinta. Momi ta ce, gidan nan da ni ya fi cancanta na zauna a cikin shi ba Hajiya Bilkisu ba, kuma a sannu zan yi waje da ita in maye gurbinta. Ku ji mugunta. Laptop ɗin shi na gaban shi ya saka headphone, kaf maganganun da suka yi a kunnen shi. Abin bai bashi mamaki ba tunda ba yau suka fara ba. Iya gudun ruwansu kawai yake son ya gani. Salim ya kalli Umar da ke zaune gefen shi ya ce, ba za su canja hali ba. Har yanzu ina gode wa Allah da ban haɗa jini da Sakina ba. Ba dan ka nusar da ni ba, wallahi ba zan taɓa kawowa Sakina da mahaifiyarta za su iya min haka ba. Kawai na ɗauka haka nata halin yake. Ka san kowa da yadda Allah ke halittar shi, wani mai sauƙin kai wani kuma gashi nan dai. Amma abun nasu ya fara wuce gona da iri. Ko zuwan su Jos ɗin nan ban kawo komi a raina ba, sai da ka tura voice recording ɗin da ka sa Aliyu yayi. Wallahi tun daga ranar Sakina da wani wanda ya shafe ta suka fita a raina. Murmushi Umar yana kallon Salim, kafaɗar Salim Umar ya dafa ya ce, abokina, na san halinka fiye da kowa, na san in kai tsaye na zo maka na ce Sakina ta ce kaza da kaza, ba lallai ka yarda ba, saboda ba ni da shaida. Ranar da ta kira Daniel ta ce A yi musu booking ticket su uku zuwa Jos, kuma zuwa da dawowa a rana ɗaya. Na ji jikina bai bani ba. In tafiyar gaskiya ce, na san kai da kanka za ka kira ni ka ce a yi musu booking. A ranar ni na hana a samar musu ticket ɗin, dan dai na samu na daƙile tafiyar. Sanda suka je airport sai suka siyi wani ticket ɗin. Ni kuma a lokacin sai na yi amfani da wannan damar na tura Aliyu can. La'akari da firar da suke, dama na sa ana bibiyar su. Wanda na sa yana bibiyar su shi ya sanar da ni kaf abin da suke niyyar yi. Kafin jirgin su ya sauka, jirgin da Aliyu ya shiga ya sauka. Shi ne ya samu suka yi daidai da mai taxi. Ya amshi tuƙin mai taxi ɗin ya shiga boot. Da kwatancen ƙawar Momin Sakna Aliyu ya kai su ƙauyen. In dai taƙaice maka kaf abin da bokan ya faɗa musu, suka dawo cikin motar suka yi ta tattaunawa. A nan ne Aliyu ya yi dabarar yin recording. Umar ya ƙara da, "Sam ba na son na ga ka shiga wahala a rayuwa. Wajen masu sai da kadar wannan da kaina na je na samu mai wajen, shine fa aka musanya musu da naman kifi. Shi ma na tura maka recording ɗin da na sa guy ɗin ya yi." Murmushi mai ciwo Salim ya yana ƙara jin ƙyamar Sakna sosai. Bai taɓa tunanin jahilcinsu ya kai haka ba. Salim ya ce,
Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wane irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato Taskar Makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar mene a cikinta?
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.